Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
To yanzu ina ga Zainab, za mu tafi ga rukunin baƙonmu ne.
Haka ne.
Haka.
To jama'a masu kallon mu, sai a biyo mu domin jin irin tattaunawar da za mu yi da baƙonmu a yau. Bakon namu kuwa shine wa?
Alhaji Kabir Abubakar Ɗanladi.
To haka ne.
Marafan Gonin Gora, Walin Tudun Wada, sarkin yaƙin Sabon Garin Ikara, shugaban sasanta tsakanin matasan Musulmi da Kirista a jihar Kaduna.
Shi yasa ai na ce bakon namu waye, saboda na san ka yi mashi farin sani.
Kwarai da gaske. Baƙo ne. Bako ne ƙwarai da gaske, kuma sannan mutum ne wanda yake a cikin mutane mai amfani. Kin da abin da aka ce kana haɗa kan mutane, musamman tsakanin addinai, a zauna lafiya, to za ka samu zaman lafiya kai kanka a cikin rayuwarka.
Haka ne.
To don haka ba za mu cika mu jama'a da surutu ba, bari mu je mu ji me bakon namu ke tafi mana da shi.
To a kasance tare da mu, ai kallo lafiya.
Haka. To madalla, masu kallon mu, tare da fatan ana biye da mu a cikin wannan shiri na Bakan Gizo, kuma ana amfana daga abin da ake gani a cikin wannan shiri. To kamar da kuka sani, daga wannan rukuni namu na wato taurarinmu, ko kuma in ce bakonmu, za mu zo ga rukunin taurarinmu a halin yanzu, inda a yau muke tare da wani babban bako wanda kun taɓa ganin shi a cikin wannan shiri. Na san kuma ba bakonku ba ne a sauran shirye-shiryen da ake gani a sauran kafafen yaɗa labarai. Bakon namu, ko kuma in ce tauraron namu a yau, shine Marafan Gonin Gora kuma Walin Tudun Wada, sa'annan sarkin yaƙin Sabon Garin Ikara, Alhaji Kabir Abubakar Ɗanladi, shine tauraron namu a cikin wannan shiri. A don haka yau muna tare da babban tauraro. Ranka da barka zuwa cikin wannan shiri.
To, assalamu alaikum.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
To madalla. To kamar da na gaya muku masu kallon mu, wato yau tauraron namu za mu iya cewa wato gamzaki ne, abinda ake ce ma mai fita da subahi, babban tauraro kenan. A don haka yau za mu duba irin ƙoƙari ko kuma irin abubuwan da shi wannan tauraro namu yake yi, musamman ta ɓangaren abin da ya shafi zaman lafiya, wanda Hausawa kan ce ya fi zama ɗan sarki. Ya sami nambobi na yabo daban-daban, ya samu sarauta ta wannan fanni, musamman akan abin da ya shafi zaman lafiya da dukkan waɗansu abubuwa da ya kamata a ce ɗan adam ya samu na karramawa. Marafan Gonin Gora ya samu wannan. A don haka a ranka ɗe, muna ƙara maka barka zuwa cikin wannan shiri.
Alhamdulillah, barka da malam.
To da farko tukuna za mu so mu ji menene ya ja hankalinka musamman akan abin da ya shafi zaman lafiya, ya sa ka mai da hankali akan abin da ya shafi zaman lafiya, haka ke haɗa kan matasa, tsakanin matasan Musulmi da na Kirista a koda yaushe.
To, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa. Kamar yadda kowa ya sani, a cikin abubuwan da nake gabatarwa na wanzar da zaman lafiya, na sha faɗa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, idan na shiga kafin watsa labarai ko kafan inda za a yi gabatar da shiri irin wannan, akan cewa kishin da nake da shi na jihar Kaduna shine abin da ya bani ƙwarin gwiwa nake gudanar da irin wannan abu na zaman lafiya a tsakankanin mabiya addinai. To wannan abu ya samo asali ne tun lokacin da aka gudanar da zaɓe na 2011, wanda an samu tashe-tashen hankula a jihar Kaduna, wanda ya kai ga an rasa rayuka da dukiyoyi da yawa. To cikin wannan tafiya akwai ƙungiya wacce nake shugabanci.
Haka.
Na ga ba abin da ya kamata na yi da na shiga guraren da mabiya addinin Kirista suke, wanda kuma muke da bambanci tsakaninmu da su na ƙabilanci ko kuma addini.
Wato ita wannan ƙungiya ta ga dama ta zaman lafiya ne koko?
Eh, ƙungiya ce ta zaman lafiya. Shi yasa duk abin da za mu yi mu muna shirya shi ne akan zaman lafiya a tsakanin mabiya addinai da waɗanda ma ba su da addini.
Haka.
To abin da ya kai ga kaga na shiga guraren da na samu saduwa da shi mai girma Sarkin Gonin Gora. Wanda a wancan lokacin ni ban san Gonin Gora ba, Kuma ba wanda na sani a Gonin Gora. Amma hanya ta haɗa ni zan wuce zuwa Abuja, nakan bi ta gurin, tunda kowa ya san wannan ita ce hanyar da za ta, in ka fito daga cikin garin Kaduna za ka wuce Abuja, dole ka bi ta wannan waje.
Haka.
To muka yi shiri na musamman wanda muka gayyaci matasan Gonin Gora suka shigo Tudun Wada, aka yi wasa na zaman lafiya tsakanin mabiyan addini.
To kafin Kafin mu je ga wasan zaman lafiya, lokacin da ka nemi ka shiga Gonin Gora, musamman wajen shi sarkin Gonin Gora, a lokacin nan Gonin Gora ta yi ƙaurin suna wajen ana tsoron shiganta, musamman ma ga dukkan musulmi.
Na'am. Na'am.
Kai ya ka ji a lokacin da baka ji wani a zuciyarka wani abu na cewa ko in ka shiga Gonin Gora wani abu zai faru da kai ba?
A halin gaskiya, a lokacin da muka shiga cikin Gonin Gora, ba wani tsoro da ya zo cikin zuciyata. Saboda duk abin da za ka yi tsakaninka da Allah kuma ka sa zuciyanka kana so ka yi, ba abin da zai hana ka. Shi ya sa ka ga na shiga garin nan a hankali na kwance, na zauna da sarki, na yi mashi bayanin irin abin da nake so na gudanar. Kuma ya ji daɗi, shi kansa ya ce ya so ya irin wannan shirin tsakanin matasan Tudun Wada da na Gonin Gora, amma Allah bai ba shi sa'a ba. Tunda yana da wani aboki sarkin Tudun Nufawa. Ce tare suka so su yi wannan abun, amma sai gashi na zo mai da irin wannan tunani da ya yi. To cikin irin wannan hali har Allah Ubangiji ya ba mu iko muka gudanar da irin wannan wasa.
Haka.
Kuma kamar yadda ka faɗa, duk wanda ya san Gonin Gora a da baya, gaskiya mutane suna fargaba idan za su wuce hanyar nan.
Haka.
Saboda gudun abin da yake zuwa yana komawa. To amma alhamdulillah, komai mutum zai yi in ya sa tsoron Allah kuma ya sa zuciya yana so ya yi, sai ga Allah ya ba shi iko. Shi ya sa ka ga har na samu nasara, na yi wannan abun kuma inda Ubangiji Allah ya ba ni sarauta ta wannan ɓangaren. Bayan mutane da yawa sun yi mamakin ta ya aka yi ni ba ɗan nan ɓangaren ba na samu sarauta a gurin. Wanda kuma na yi wa mutane bayani wanda ba su sani ba da suna ta surutu ya aka yi na je wajen nan har na samu wannan sarauta. Na musu bayani na ce to ga abin da muka yi, zaman lafiya muke so.
Haka.
Kuma duk wanda yake da kishin jiharsa dole ne ya gudanar da irin wannan abu na zaman lafiya. Saboda in ka lura, da zarar aka ce maka wani abu ya faru, mutane zai su dinga tunani to irin abin da zai faru a hanya.
Haka.
To ka ga yau in aka ce maka mutane ne waɗanda da ba ka san su ba kuma ka zo ka shiga kana so ka san su har suka fahimce ka, suka ga kuma eh da gaske kake, dole su baka haɗin kai. Sai ka ga na samu haɗin kai sosai ta ɓangaren shi kanshi sarki da sarakunan da suke na samari da dukkan al'umman dai da suke cikin Gonin Gora. Gaskiya na samu haɗin kai da kuma ƙauna tsakanina da su.
To a ranka ya daɗe, kasancewan ka yi suna ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske, musamman duk mai sauraron kafafen yaɗa labarai zai kan ji sunanka, kan kuma ganka wani lokaci har da irin wasanni da kake shiryawa musamman ma matasa, inda akan yi wasa a ce an ci kofi an ba wa'innan da makamantansu, domin kuma duk a haɗa kan musulmin ne, musulmi da Kirista ne su zauna lafiya. Ban sani ba, mai kallon mu zai ce shin kuɗi ne kuke samu, ana turo maka wasu kuɗaɗe ne daban ta wata daga waje, ko kuma a'a kana samun tallafi daga gwamnati ne inda kake samun yin wa'annan abubuwa? Don mukan ga wani lokaci akan ɗauki riguna na ƙwallo da wando da komai a ce ka ba ƙungiya. Ya abin ke a wani ɓangare?
To alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai da kai mun wannan tambaya. Mutane da yawa sun sha tambaya na cewa ina samun tallafi daga ɓangaren gwamnati ko kuma wasu al'umma. Nakan ce musu a'a, ba na samu. Abin da ya sa kuwa, inda kowa ya sani ni ma'aikaci ne. Kuma Ubangiji Allah da ya bani basira na kafa ƙungiya, na kafa ta ne domin in tabbata cewa mutane sun amfana daga irin ɗan aikin da nake yi.
Haka.
Cikin albashina na buɗe asusu ta wannan ƙungiya inda nake sa kuɗi. A cikin asusun ne nake amfani da shi, nake ɗan cire abin da zan cire domin na gudanar da irin wannan abu na zaman lafiya.
Lafiya.